To ina Kabiru Gaya, ina AA Zaura, ina 'yan majalisar tarayya, ina 'yan majalisar jiha, albishirinku kun dawo. Ana zuwa Supreme Court za a ba da umarni a ce ba alƙali ne ni ba, mai harsashe ne. A ai da ka je kamar Zamfara za a yi. So ina so in sanar da mutanen jihar Kano, 'yan kujerun ma da kuke cewa kuna da su, to za ku rasa ma wakilai. Saboda haka muna Ba zancen ai lauyan ne karanta na yi, ai ba jahili ba ne ni.
Ba lauya ba za a ce wannan fa sharhi ne.
Da abin da kotu ta yi ai an yi su kabba gida gida. Ina gaya maka kuskuren ka in baka sani ba, kuskuren da kai da ka fara cewa wai Abba tsaya da kafarka, shi kuma Kwankwaso wannan taimaka ciwo, to ga nan Kwankwaso ya sake ka, tsaya da kafar taka magani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Da farko dai muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma godiya ga shugaban jam'iyya na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da kuma murna da taya fatan alkhairi ga shi watan zababben gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano wanda kotu ta ɗaya ta bayar, ta biyu ta bayar, ta uku ma Allah yadda za ta bayar, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Muna kuma taya al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa addu'o'i da aka yi ta yi. Kuma dama Allah ya faɗa, idan ka ci gaba da yin abu kana addu'a, Allah zai iya yi maka jarabawa. Idan ka yi haƙuri sai ka ci wannan jarabawa. Allah mun gode maka ka jaraba mu da Kwankwasiya ta zo wata 4 zuwa 5 ko wata 7, kuma in Allah yarda za ta tafi bayan wata 7 ko 8 a matsayin tarihi ta yi mulki, haka Allah ya ƙaddara. Kuma ina fata wannan abu da ya faru, duk da na yi mamaki kafin zo kan ansa tambayar ka, cewar lokacin da hukunci ya zo na so in ji jawabi na jagoran Kwankwasiya, shi Sanata Rabiu Kwankwaso, to amma dai saboda hali na buguwa da kuma rashin tauhidi irin nawa ban ji ya yi magana ba. Amma shi jagoran gwamnatin Kano mai barin gado, a Abba Kabir Yusuf, ya zama wajibi koda da buguwa, koda da kuka, koda da yanayi na rashin jin daɗi, dole ya fito iwa al'umma jihar Kano bayani. Amma dai abin da na ji takaici, abin da ya bani mamaki, tun daga kan jagora Sanata Rabiu Kwankwaso da shi kansa Abba da ya fito yi bayani a madadin duk wani ɗan Kwankwasiya, wallahi ban ji daɗi ba. Ni na ɗauka tauhidinsu da imaninsu zai kasance irin nawa a matsayina na musulmi, wanda lokacin da abu ya faru aka yi ta cece kuce a kan kujera, kai ka ɗauka cewar kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso ita kaɗai ce a Najeriya. Duk wani mai jan kai a jihar Kano ko a ƙasa, maganar kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso yake, da na gaskiya da na ƙarya da na wanda irin mujiya, irin tsohuwar wata mujiya da take magana akan Abba Kabir, nan tana gurin Atiku, nan kuma tana Kano, wadda kowa ya san wace ce ita, wadda ta tashi daga aiki kuma ba za ta taɓa nasara ba. To ni na sha Abba Kabir Yusuf abdumin da zai fara yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi sau uku, ya miƙa al'amuransa ga Allah, ya yarda cewar alƙalan nan ko wani mutum ko wanda ake zargi babu wanda i ƙulla-ƙulla aka cire shi. Ya yarda al'amuran nan daga Allah ne, su ma waɗanda suka yi ina zargi sala ce. Amma abin takaici, abin ɓacin rai, yau gashi Abba Kabir ya fito yana cewa alƙalai ba su yi musu adalci ba. Kuma kullum abin da ike bani mamaki da takaici na ɗan Kwankwasiya wanda suke ruɗa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, Kullum abin da suke faɗa sai su ce sun ci zaɓe. Kuma kafin zo dai kan amsarka, ina so zan ɗan daɗa gaya wa mutanen duniya da na Najeriya, Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba, Kwankwasiya ba ta ci zaɓe ba, azzalumai ne, zalunci suka yi. Na kuma fito na yi wannan karatun ɗan takaitacce, na gaya wa duniya ba ɗaya ba ba biyu ba, yau ma zan daɗa maimaitawa saboda al'ummar Najeriya su gane shin wannan kuri da ake cewar wai an ba Abba mandate, wannan mandate Abba Kabir ike da shi, ba su ci zaɓe ba. Kuma abin da ya faru aka samu ma wannan kuri'a ta kai miliyan 1, zan faɗe ta, na faɗa zan maimaita. Muna da mutane aƙalla ƙasara jigajigai a cikin jam'iyyar APC wanda an yi shekara 8 da su, amma rigimar primary election ta cikin gida ta saka ba su samu takara ba, suka tafi bisa larura gurin Kwankwaso ba don suna son sa ba. Zan ba da misali kaɗan daga ciki, akwai irin su Sanata Kawu Sumaila da kuma 'yan majalisar tarayya, ba sai na faɗi sunansu gaba ɗaya ba, wajen guda uku ko huɗu sun ban mu sun je can gurin Kwankwaso sun ci zaɓe. Akwai 'yan majalisar jiha wanda su ma rigima ta sa sun ban mu sun ci zaɓe. Akwai 'yan takarkaru na wanda ko kuma ciyamomi, tsofaffin ciyamomi da kansiloli da mutane da yawa wanda a dunkule wannan ƙuri'a tasu ta kai 350,000 ko 300. To kaga idan ka ɗauke ƙuri'a 350,000 daga cikin miliyan 1, kana da ƙuri'a aƙalla 600,000. To a wannan 600,000 akwai kuma ƙuri'a wadda ta fito daga aka ba mata ta hijabi suka zuba ta ba don ta ƙa'ida ba, wadda kowa ya gani a tribunal mun ce ba mu yadda ba, mun ce an zuba mana ƙuri'a wadda ba ta cancanta ba, ita ce wadda aka zo aka ɗebo sama da guda 208,000. Wannan ƙuri'a ita ce aka tantance, aka tabbatar da matacciya ta ƙarya ta coge, aka fitar da 165,000. Da aka ɗauke lissafi a cikin miliyan 1 wadda suka samu, sai gashi sun koma 800 da wani abu. Sai gashi kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama ya samu 800, ya koma da 90, su sun koma da wani abu da kaɗan, mun hausa da 36,000. Wannan hukunci an yi da sauran hukunce-hukunce, tribunal ta yi wannan hukunci, suka ga cewar wannan fa kuri'a akwai matsala, idan aka tafi watan kotun koli za a samu matsala. Suka je suka yi appeal, aka je appeal aka doko su. To daga nan ba su yarda ba, suka sake cewar tun da sun faɗi an ba da hukunci za su tafi appeal. A ciki akwai hukunci da aka yi, domin ni ba lauya ba ne, amma zan yi magana ga 'yan al'ummar jihar Kano da 'yan Kwankwasiya wanda suke da hankali da ma wanda ba su da hankalin, gara a gaya musu gaskiya kafin zo bayan wannan yanke hukunci, kafin Abba i bayani in gaya musu gaskiyar abin da ya faru da mitin ɗin da suka yi. To bayan an yi wannan, mu sun kai mu appeal, sai muka ce to an yanke hukunci akan kuri'a mun ka da su, an yanke hukunci akan abubuwan da aka yi na zaɓe ba daidai aka yi ba. Akwai ƙananan hukumi wajen guda 16 wanda an je an canja zaɓe na majalisar jiha, wadda kuma kamata yi akwai kuri'a sama da 270,000, wadda in kai na ɗan majalisar jiha tare ake yi kamar inda aka yi namu da na Tinubu, ya kamata a ce akwai kuri'ar shi watan Nasiru Gawuna. Nan ma aka ce an yi babban kuskure, ita ma aka yi hukunci a kai, aka ce hukumar zaɓe ba ta yi gaskiya ba. Sannan aka zo aka tafi kan hukunci cewar an yadda Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyya ba ne. Abin da ake nufi a nan, duk wanda zai zama ɗan jam'iyya, hurumi ne na jam'iyya ta kai ɗan takara, hurumi ne ta cire ɗan takara, hurumi ne in wani abu ya faru ta canja. In ka kai ƙara akan wannan ana ba da hukunci har Supreme Court cewar wannan ruwan jam'iyya ne, baka da hurumi. Haka ake ba da wannan hukunci har a Supreme Court. To amma mu gabar da aka kai, tunda ka san akwai waɗanda ake jahilta, in an tayi bayani dole a jahilci magoya baya a yaudare su. Mu Abin da muka ce a nan cewar Abba bai ba da katinsa na jam'iyya, wanda dukkanin wani bayani in za ka tsaya takara sai ka saka abin da ake cewa watan takaddunka na makaranta, na haihuwa, garin da kake, kai ɗan jam'iyya ne, tunda mu a Najeriya tsarin mulkinmu bai ba da dama a tsaye da mutum wanda yake independent ba, dole sai da jam'iyya. To wannan form ko kuma wannan kati na jam'iyya, kafin a yi primary election wajen watan 5 ake kaiwa watan ita hukumar zaɓe, watan kowace jam'iyya za ta kai ga sunayen 'yan jam'iyyarta cewar waɗannan 'yan jam'iyya ne. A ciki kuma dole tunda kana cikin ɗan jam'iyya ka yi rijista, to dole ne i kasance cewar sunanka ina wannan guri. Kama duk wanda yake jihar Kano ya kamata ya gane, duk da na ji jagora na yi wannan bayanin takaitacce a lokacin da aka yi nasara Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Su ba suna can suna bindin-bindin sun lalata jam'iyyar PDP, suna cinikin abin da aka saka su na kada Atiku i nasara. Da aka ɗauko wannan kundin rijista, tun da ɗauko ta aka yi, shige ya yi karɓa idan ya zama ɗan takara na coge na buge na yaudara al'ummar Najeriya. Sunansa ne a ciki, sauran waɗanda za su tsaya zaɓe ba a iya kai wannan sunan a kan lokaci ba. To wannan ita ce gaɓar da muka yi ƙalubale. Shi da ya tsaya zaɓe Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyya ba ne, ya zama ɗan jam'iyya ne bayan an yi primary election, kuma ba a saka wannan katin a cikin wannan form na EC9 ba da ake sakawa. Shi kuma idan ka gama ba da wannan takardu sai ka yi rantsuwa, ka je kotu ka tabbatar da abin da ka faɗa gaskiya ne. An kawo wayannan abubuwan a kotu, an tabbatar, lauyoyi sun yadda bai saka ba, bai yi ba. To tunda ba ta yi hukunci a kai ba, ta ce wannan dai gashi an yi laifi, amma mu in za mu ɗaukaka ƙara gaba don a ga manyansu su alƙalai mai aka yi mai, shine muka yi cross appeal. Da aka tashi aka zo aka duba kundin tsarin mulki, aka ga kundin tsarin mulki shine gaba da jam'iyya da electoral law, watan dokokin hukumar zaɓe wanda aka yi gyara na 2010. Wannan abun sai aka ce to ai watan kundin tsarin mulki bai ba da dama ka tsaya zaɓe a matsayinka na independent ba. An yi independent lokacin ta Abba Abdullahi, ya tsaya independent na wasa, Allah ya ji kansa. Amma dai in ya tsaya takarar shugaban ƙasar nan, kun taɓa ganin an rubuta sunansa ko an buga sunansa? Ba a yi, Allah ya ji kansa. To kusan kamar shi ne marigayi ta Ambo na biyu, shi watan Abba Kabir Yusuf. Kuma tunda wannan hukunci ne bai zama cewa ɗan jam'iyya ba, sai alƙalai suka ce ai wannan ma abin da ita kotun ƙasa ta yi ta tribunal ta gano laifi ba ta yanke hukunci ba, ta yi kuskure. Su sun yanke wannan hukunci, ba ɗan jam'iyya ba ne, ba shi da ma kuri'a ko ɗaya. Kuma duk hukuncin da ta yi, kuri'ar da suka sata aka zuba aka tantance ta 165,000, aka ɗauke Nasiru Gawuna isa sami 36. To wannan abu ya tabbata. Da duk wani hukunci da aka yi sun yi kuskure akan wannan watan wanda aka yi ba election ba a saka ƙarin kuri'a Gawuna ba, sun yi kuskure, ba su yi daidai ba. Duk abin da ta yi hukunci sai kotu ta faɗa ta ce ta yadda da wannan abin da aka yi na tribunal. Amma saboda jahilci, saboda ana so a yaudar magoya baya, saboda ana so a cutar da 'yan Kwankwasiya, saboda ana so a kawo rudu, sai suka je suka zauna suka yi mitin. To wannan labarin shi nake so in faɗa. Mitin ɗin da suka yi bayan sun gama kuka, mai kuka ina yi, wane ya haƙuri, Kwankwasa ya yi jigum, kwamishinoni sun yi jigum, babu tauhidi, ba a yarda da Allah ba, Musa Ilyasu Kwankwaso an ba daidai ba, garau ya fito nan take ya nuna godiya ga Allah. Mun yarda duk wani kullun ka ba kai ba ne, Allah ne isala da kai. Amma abin takaici, wannan na kuka, wannan ina yi haƙuri, kwamishinoni suna yanzu ya za a yi. Sai suka ce to da hankali idan dawo jiki kashe gari, sai suka yi mitin, suka ce to yanzu me mafita? Suka ce to yanzu babban mafita, wannan hukunci na appeal tana da sati 2. Idan Abba Gida Gida bai tafi Supreme Court ba, To bayan sati 2 za a rantsar da Gawuna da Garo. To kaga daga yau ranar Juma'a da aka yi, yau Ladi da nake magana, saura kwana 12. Suka ce to gashi mun yi katobara, mun fitar da ayyuka, mun fitar da kuɗin shari'a, ga kuɗi niki-niki ba a raba ba, kuma gashi abin da muka yi ba mu daidai ba, yaya za a yi? Oga zai dan fito da magana can na kusa da oga ya dan taka kafarsa, saboda akwai wanda ba a so su ji zance.
Kwamishina, kana ina kai wannan?
Zan faɗa maka ai duk abubuwa a Abuja suka yi.
Halarci zaman.
Saboda haka shi ina ƙoƙari ga yaya za a yi, tunda shi ne gwamna, gashi zai tafi. Ga sun fito sun ce mutanen jihar Kano sun ɓata gwamnatinmu, sun ce ɓarayi ne mu, mun saci kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Su kuma gayi sun garza sata wadda ta ninka tamu ta rashin hankali. Fentin gada ma kurin da ake yi da jan fentin nan da ake, an ce wajen miliyan 500. Sa fitilun titi kawai na gyaran su an ce miliyan 400 saboda sata. Gas dama gashi ana ta ɗiban gas, ba a biyan mutane, ana kashi mu raba. Mun san kuma su waye suke kwangila, kuma mun san za su sake zagayawa gurin Gawuna. Wasu 'yan kwangilan matin sun fara tafiya suna waya suna cewa fa su cutar su akai, kashi mu raba ake yi, za su dawo gurin Gawuna. Da Allah Garo a sa baki a gaya za a yi.
An gyara ilimi, ana biyan albashi 25 ne.
Ba abin ka saurara tukuna. To wannan abin da suka yi, sun zo da abu guda huɗu ko biyar. Abin da suka zo da shi shine a cikin hukuncin da suka ɗauka za su yi appeal. Yau saura kwana 12 wa'adin appeal ya ƙare. To abin da za su yi shine ba za su rubuto mana da appeal ba sai ya rage kwana ɗaya, sai hukumar zaɓe ta inata, sai Abba Yusuf inasa. Ita jam'iyya ban san lauyoyi ne za su fassara, tunda ba ɗan jam'iyya ba ne an kore shi.
A ina ka samu wannan labarin?
A hukuncin kotu da aka yi, tunda ba ɗan jam'iyya ba ne.
Ka ce saura kwana ɗaya za su kawo muku.
Za ka gani, an nake gaya maka, ai so nake a saurara ni abin da suka yi ne aka yi mitin, nake so in gaya wa 'yan Kwankwasiya dan hankalinsu i kwanta, yaudarar su ake.
Ai shi sa na ina ka samu labarin?
Ka saurara, Abuja duk abin da aka yi kuma wanda aka yi da shi shi gaya.
To amma maganar gwamna cewa ya ma umarci lauyoyi akan su ɗauki.
Ka saurara, ka saurara, umarni daban, ba da takarda daban. Ya yi umarni ai a baya ma abin da ya faɗa ya ce zai yi appeal na tribunal, sai da yi kwana 20, saura kwana ɗaya ta ƙare sannan ya yi. Hikimar mutanen Kano su gane, kada wani ɗan jam'iyyar APC ko wani mutumin gari ya ɗauka Supreme Court wani abu ne da rudin da Abba Gida Gida aka saka shi, tun da dama sun faɗa sun ce abu ɗaya aka yanke hukunci. Kuma ya kamata ku daina yaudarar magoya baya. A ciki ana ma abin har an zo a faɗa da wani mai idan mage yana cewa a'a an zo an kusa gama ta iki, a'a a fito a yi zanga-zanga a gurin mitin ɗin, a zo a yi hayaniya, a zo a yi TikTok, a ce za a ƙona gari, a ce za a yi rigima.
A gurin mitin nan?
To yanzu Allah na tuba, mu Musa Ilyasu Kwankwasa rai na ɗaya tak, ɗan Kwankwasiya da yake fitowa ko ɗan TikTok ya fito ina za mu kashe wani akan Abba zan mutu akan, kuma duk ƙarya suke yi. Duk mai hankali ya ga abin da ya faru akan wata 'ya Adamawa ko 'ya Yola ce wadda ta riƙa zagi za a kashe wani, ta zagi mataimakin shugaban ƙasa, ta zagi waye. A ƙarshe ga uwarta ta zo tana cewa marainiya ce, an taho da ita daga Adamawa ta zo Kano zama. Amma duk ire-iren waɗannan mutanen wanda wasu ma zama ne ya kawo su, ba sa ƙaunar Kanan, amma tun da larura ta kawo su Kano suna zama, sun yi gida a gari ko suna haya a gari, amma so suke a zo a ƙona Kano. To waye yake jin tsoro? Kuma duk wanda suke wannan waya a cikin TikTok a saka a group a ce sai mun yi zanga-zanga, sai mun ƙona wane, kaga mutum ya sha wiwi ina zara ido, ya zaro wuka iya. To alhaji wa yake jin tsoron ku?
Amma wani rabin za a iya cewa duk waɗannan maganganun da ake yi ba a ji sun tada tarzoma ba, amma kai yanzu sai gashi kana ta an yi kaza.
Ka saurara, ka ai kai kana bi ai tarzomar ai shiri ake yi, shiri ake yi, kuma zan zo kan bayanin.
Ba za su ce kai kake son tada tarzoma ba.
Saboda haka idan suka ba mu watan appeal ɗinmu, in dawo kan magana ta don kaka ɗauka ban san me nake ba, na san me nake. Idan suka ba mu nan da kwana ɗaya, to aƙalla a ƙasara da Abba da shi jam'iyya da INEC, idan suka rubuto mana muna da kwana 7 in ba da amsa. Kana da wata kwana 7, aƙalla sati 4. Sannan mu ko muna da kwana uku uku, kwana 12. Kaga idan ka haɗa sati 2, kwana 28, ga kwana 12, kwana nawa?
40. To wannan kwana 40 ita ce wanda in an gama komai za a tura Supreme Court. Ita kuma Supreme Court ba ta ɓata lokaci ba, tana gani za ta kirawo, dama ta riga ta karɓi judgment, za ta kira, ta kirawo a zo a zauna, daga nan sai yanke hukunci. Kaga sai suka ce tunda muna da kwana 40 mun yi fitar da aiki, mun cuci mutanen Kano, mun ɗebi kuɗaɗe, ga asiri ya tono, yanzu yaya za mu yi? A ciki ma ka zauna a cikin mitin ɗin ma ka saurara kac, kai ana so a baka labari kana tambaya.
Kalmar ce ta yi nauyi. Sun cuta kace.
A cikin mitin ɗin ana mitin sai wani ya bugo daga hukumar Board of Internal Revenue, ranka ya daɗe, ga wasu kuɗaɗe da ake ƙoƙari wanda aka ce mu tattara mu kawo. Nan take gwamna ya gaya mai ce kai akwai Musa mai kwazozo, abu ka'ida ka a samu matsala, fita tafiya zani. Amma a nan sun zo suna yaudarar mutane suna cewa gashi wannan aiki da aka fitar na biliyan 40 wanda na zo na faɗa na ce ina zargi, aka kira ni ofishin daraktan tsaro ana tambaya ta ana cewa ina so in kawo tashin hankali, ina na samu wannan labari. Na ce ku jira zai fito. Biliyan 40 ta fito aka ba da aiki saboda an raina mutanen Kano saboda yaudara. Wai aka zo aka ce za a yi gadoji guda uku. Yanzu da hankalin mutane ana cikin yunwa, Tinubu ya ba da biliyan 2 an cinye ba a sai hatsi ba, amma ka zo ka ɗauki gada kai fenti jan fenti ka ce wai za ka fance wannan aikin da aka yi.
Sun fara kayan abincin nan.
Ba abin da aka raba, ba abin da aka, daga bayan ma an gama ne suka ga tafiya za su yi, kafin ma a zo a yanke hukuncin appeal suka ce bari su rarrabawa sauran jami'an tsaro da sauran abubuwa tunda kayan nan in an zo akwai matsala. To mu abin da muke so mu gaya wa mutanen Kwankwasiya, Abba Gida Gida ya faɗa muku ya ce akan hukunci ɗaya kawai aka yi na cross appeal, amma tunda mu ba jahilai ba ne, lauyoyinku kuma ba jahilai ba ne, sun san me suke yi. Abin da aka yi, ita kotu ta ce duk abin da hukuncin da tribunal ta yi ta tabbatar da shi, ta yi daidai. Inda ta ce ba ta yi daidai ba akan Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ya karya ƙa'ida, ta ce ta yarda ya yi laifi amma ba ta yi hukunci a kai ba. A nan ne ta ce kawai kotu ba ta yi daidai ba, amma duk sauran abubuwan ta yi daidai. To yanzu da
Har da awar maganar cewa kamata ya ma zaɓen ya zama
sata, da Allah saurara, da sata kuri'a 160,000 da aka ɗauke muka ci zaɓe ta yi daidai, da duk abin da aka bi na ƙa'ida wanda aka ce a tafi lokacin gamman 16 mu ma da kuri'an mu ta gwamna wadda ba a yi daidai ba, aina ba ta kyauta ba, ta ce ta yi daidai. Duk waɗannan abubuwa ta yi daidai, abin da aka faɗa kenan. Kuma ita appeal za ta fito ne kawai ta gaya maka duk wannan abin in detail. In ta faɗa abu guda ɗaya da aka buge ka baka da kuri'a ko ɗaya, ta kuma tabbatar da sauran, kai ka je ka ɗauko judgment ɗin ka karanta.
Wai aka cewa ba su da kuɗi a kuɗi ne.
Ina to ai mutumin da ba tsaye da shi ba, ai kuri'a ta zama sunanta wasted board.
To amma an ce fa wato ciki da gaskiya wuta ba ta huda.
Kuma bari ka ji ma wani, bari ka ji hatsarin.
Yadda kuke tsoron cewa sai kwana ɗaya sannan za su ba ku judgment da
Yanzu ni hatsarin, bari ka ji ma wani babban hatsari. In ne wa ma mutanen jam'iyyar APC albishir inda aka yi a Zamfara, ina jin haka za a yi in an je Supreme Court, domin tunda Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, duk 'yan takarar rep ba 'yan jam'iyya ba ne. Wannan in aka je a Supreme Court za a bugo 'yan rep guda 18, za a bugo, ka saurara ka ji, ai za ka gani, ai haka aka yi a Zamfara.
ko ba kun san Supreme Court ɗin ku tun da Court of Appeal sai take iyakance maganar.
So ni ina ma mutanen jam'iyyar APC albishir wanda suka tsaya zaɓe da 'yan majalisar jiha da na tarayya duk za su koma, domin an je Supreme Court aka tabbatar da wannan hukunci, su ma sun tashi daga aiki, babu magana Kwankwaso ko dai ba mai kawo man labari.
Wannan kalamai ne na ya musu hazo.
Wannan ba ya mutsa hazo ba ne. So ina so in sanar da mutanen jihar Kano, 'yan kujerun ma da kuke cewa kuna da su, to za ku rasa ma wakilai.
Honorable, kai fa ba lauya ba ne, za a ce wannan fa sharhi ne na masana jami'a.
Saboda haka muna ba zancen ainihin ne karanta na yi, ai ba jahili ba ne ni, da abin da kotu ta yi ai an yi. Amma shi Abba abin da ice bari ya yi wannan abin na kwana 45 za a lallashi ma'aikata, kuskuren da aka yi a zo a rufe. To ina so in yi amfani da dama don laifin da aka yi, akwai abubuwa da suka zo suka yi ba daidai ba, suka yi gaggawa, suka fitar da kuɗi albashi tun kafin zo muke biya.
Ma'aikata laifin me suka yi ma'aikata? Sun biya albashi.
Amma dan me wa ice ka ɗauko, a ina aka yi tanda aka ba da waɗannan kamfanoni masu jan kunne aka ba su aiki?
Suke biya su.
Ita ce tambaya, ina ƙa'ida?
Duk za mu zo mu duba wannan abu. Shine hankalinsu itashi, aka ce yanzu a yi haƙuri. Sai aka ce to gaba ta biyu kuma ko ta uku, suka ce to bari mu zuga matasa mu ce in aka fito ana zanga-zanga, ana za a yi kisa, ana rubutu, yan ƙungiyoyi ana cewa Tinubu Kano za ta ƙone. In aka zo Supreme Court aka ce ba su ba ne, za a ƙona jihar Kano, za a yi kaza, a yaɗa wannan farfaganda. To duk wannan group da aka sa akwai wasu tsofaffin ciyamomi ne, wani ma mai gemu, in ka ga gemunsa kai ka ɗauka na Allah ne, wani ne wanda yake cewa a fito a zanga-zanga. Wasu mata ne irin wayanda aka kama sun zo daga Adamawa, aka zo suka yi ikirari, a ƙarshe aka zo aka yi wani zuwa i kawai zauna a Nasarawa kawai don ina harkarsa ta wasan kwaikwayo, wai shi ma zai fito i magana. Kai alhaji, mu da idan mu ike kar 'yan Kano, uban naku Kwankwaso garin mu ɗaya da shi. Idan kana tunanin cewar Musa Ilyasu Kwankwaso mai laifi ne, Kwankwaso mun san laifin da ya yi, mun san manyansa laifin da suka yi, mun san abin da aka yi. Garin mu ɗaya, 'yan daburau ne mu, matsoraci ne, mai kuri ne, mai barazana ne. Kuma abin da na samu labari, shi da kansa ma ya ce abban nan inda ya fara magana ina cewa Abba ya tsaya da kafarsa, in ba buge shi na yi aka samu APC ta karɓi kujerar nan ba zan samu matsala gaba.
Ka samu wannan labarin?
Shi ya sani. Su Abba gida gida, ina gaya maka kuskuren ka in baka sani ba, kuskuren da kai da ka fara cewa wai Abba tsaya da kafarka, shi kuma Kwankwaso wannan taimaka ciwo, to ga nan Kwankwaso ya sake ka, tsaya da kafar taka magani ba PA ɗin ma.
Musa ya sun kusu.
Na'am.
Sun zo wannan gwamnati, aka ce sun ɗaga muku hankali ta yadda suke ta gyara kurakuran da kuka yi. Daga cikin
Ba sai ka faɗi kurakuran da aka yi ba.
Shine ba ku iya biyan albashi sai lokaci ya wuce.
Duk wanda yake jihar Kano.
Kuna fince albashin ma'aikata, sannan wasu aikace-aikace an yi su ba daidai ba, kamar shataletalen gidan gwamnati sun rushe sun gyara. Duk abin da ya ɗaga muku hankali.
To na farko dai, lokacin da Abba gida gida ya zo da Kwankwasa da kuri'a ta haram, mu masu haƙuri ne ko masu tawakali ne ko mun yi tawakali. An ka duba daga cin zaɓe inda za ka san sun faɗi, ran da aka bayyana da daddare kusa da hukumar zaɓe gidana iki, maimakon su kabara su gode wa Allah, sai ihu, sai sata kayan mutane, sai ɗiban kayan mutane, sai duka, sai shiga gidajen mutane har da gidan aure. Bayan an yi wannan ta wuce wata 3, kullum abin da Abba Kabir yake gaya wa wani kakakinsa, Dawakin Tofa yake kowaye ne, da ma'aikacin Freedom ne yaron, ina jin na san shi. Kullum zai fito ina gargaɗi ga bankuna. To yau Musa Ilyasu Kwankwaso ina gargaɗi ga bankuna. Muna a matsayina na dakaran Gawuna da Garo, ko kana da ja na Ganduje, magana ta ai ƙarfe ce. Ina ba bankuna umarni, Access Bank mun san abin da ake kullawa, to ku kuka da kanku a saka waɗannan kuɗaɗe. Muna gaya wa 'yan kwangila, tunda akwai jajayen kunne, su ba sa jin yarenmu, to a yi musu fassara wannan aiki da kuka karɓa kuka ba da kaso 30, to ku gaggauta karɓo kuɗaɗen ku kafin a zo.
Kai fa ba Central Bank ma dai ka dinga ba bankuna umarni.
Ai dole ne ina ba da umarni ga ma'aikata, da ne maku yaudara ana an gama a fili za ta kora, gashi nan an kori ta Musa mai surutu ya dame su, cakwaikwaiwa yau ga cakwaikwaiwa ya kai Abba ƙas, ga cakwaikwaiwa ta kai Kwankwasa ƙasa. Ina matasa, ku tafi gidan mai idan mage, ku tafi gidan kwamishinoni, ku je gidan Abba gida gida, dama bai tare ba. Wayannan abin da aka ɗiba a kwali koraye aka tafi da su sayan mutane, aka tafi gurin wayan tsofaffin alƙalai masu shari'a, aka je gurin wani tsohon minista, aka tafi gurin wani tsohon mai rawani, ana bibiya a ce a gaya wa Tinubu za a dawo, a gaya masa za mu dawo da 'yan majalisa. Ana kuka, Kwankwasa ina cewa gashi zan je magani Indiya, wannan abin na ya dame ni ban na dawo, a taimaka, a taimaka mana kar a ba da abin nan a fil, tunda abu bai yiwu ba. Kuma aka je aka samu wata babban matsala ta membership. To ina Kabiru Gaya, ina AA Zaura, ina 'yan majalisar tarayya, ina 'yan majalisar jiha, albishirinku kun dawo. Ana zuwa Supreme Court za a ba da umarni a ce
Musa ya sun kusa ya zama alƙali ne kuma yanzu.
Ba alƙali ne ni ba, mai harsashe ne.
Ta yaya za su dawo?
A ai da ka je kamar Zamfara za a yi, tunda Abba bai rijista ba, wannan kundin gaba ɗaya ike.
Sauran dama duk ba su yi ba.
Amma shigar Abba daban, shigar sauran ba daban take ba.
Duk ɗaya ce lokaci.
Ka duba kundin nasu ka gani kowa baya ciki?
Kundin gaba ɗaya a kawo shi, duk mun duba ba sa ciki.
Su already kotu fa ta riga ta yi hukuncin akan yan majalisu da waye tun a baya.
Na me? Sufurin za ta dawo da shi baya. Yan majalisa sun ci zaɓe. Ku shirya tafiya Abuja, za a karɓe certificate ɗin an je Supreme Court. Inda ka ga Zamfara haka za a yi mana a Kano insha Allah.
A iya kiran wancan hukunci da tawadar karkashi mai wahalar ɗiba.
Na'am.
Domin an ce kwata-kwata a wancan kotu ta abin da aka zana ba a yi magana ƙuri'un harba ba.
Wanne? Ai tuni ya harbe su. Abinda alkali ya faɗa ice wannan hukunci da aka yi stay still yana nan daren dam.
Ka ji inda aka ce harba.
Alhaji gayi gayi nan an karanta harbewa, ya riga ya gama harbe su. Duk hukuncin da abu aka yi na ƙasa ya tabbata. Na gaya maka wannan kwana 45 na inda za a daidaita al'amura. Amma ba komai ko ba komai, shi sauran 'yan jam'iyya su suke kuka. Kwankwasa ya tayi, ya riga ya samu abin da ya samu.
Ta ina
Abba gida gida ya samu abin da ya samu.
Me sun samu?
Abba ferata mu mun sani, su sun san me muka san. In lokaci in an hau za mu yi muku bayani.
Honorable, a baya akwai maganganu da kai ta faɗa tun farkon shiga kotu.
Na'am.
Kana cewa sun yi kaza sai kun rushe, sun rushe muku shatale-tale, sun yi sabo sai kun rushe. Akwai gurare da dama da kace duk sai ka rushe ka dada.
Guda ɗaya na yadda.
To yanzu kana na akan bakanka.
Ai mu masu hankali ne, kuma Allah ya taimake mu, Ganduje ya faɗa bayan an yi afil, shi ma Gawuna ya faɗa, ba ma bi da gilli. Amma dai saboda wani abu da na sani na sirri na tukunya na Gamman House, na ce sai na make wannan tukunya.
Wasu tukunya kenan?
Ita wadda suka zagaye, amma yanzu na samu labari.
A ina abin ne ta aka yi ko ta?
A'a, yanzu na samu labari sun kewaye za su cire, saboda ni na san me sirrin wannan tukunya. Idan aka cire mutanen Kano.
Wai tukunya na a ina take ne tukunya?
Ka je gidan gwamnati mana ka zagaya ran about, a wannan ran about za ga wani dan tukunya.
Wani ado aka yi mai ɗan kyau aka sa shi a
Ku kuka gan shi a ado, amma ni na san me suka kulla, kuma na san ta inda aka zo da kullun. In ka je inda akwai irinsa, dama da tufa ake yi, saboda haka zai tashi daga aiki.
Da gaske sarkul jinna ne a ciki.
Amma A wannan dai su suka san abin da suka binne, kuma za mu fito mu bayani.
Buge shi?
Kwarai kuwa, ai da karen da ka buge mutanen Kano za su ji daɗi. Za a dawo da harka filaye, a ci gaba da sayan filaye, a ci gaba da mu'amala kasuwanci idawo, komai idawo.
Ka zo gurin.
Na'am.
Tunda dama babban abubuwan da suke kallo cewar ba kwa kishin al'ummar jihar Kano. A baya lokacin da ludayin ku na kan dawo, kun yi ta abubuwa da suke ganin cewar kamar badakala ce. Kuka yi kashe mu raba a tsakaninku na filaye, aka ce an yanka, babu inda ma ba a ce an yanka ba, ta ga makabartu da sauran wasu wuraren ibadu.
To nan farko shi duk wanda aka ce da kai baya son ka, sun zo a harkar ƙiyayya. Abinda muka ɗauka da Kwankwaso da Ganduje sama da shekara 30 ko 35 aminan juna ne, ba wanda iza gaba za ta kai haka. Sai bayan Kwankwasa ya zama yaransa ya zama gwamna, sai muka ɗauka, mun ɗauka siyasa ce, sai muka ga abin kuma ya fi ƙarfin siyasa, ya zama taɓin hankali. Domin duk abin da zai shiga cikin zuri'a da ɓatanci kala-kala wanda bai dace ba a matsayinsu na manya, watan dole kowa ya tunanin wani abu. So duk abin da Ganduje ya yi, komai kyansa, babu wani ɗan Kwankwasiya da ya taɓa fitowa ya faɗa ice Ganduje ya yi abu mai kyau. Idan magana kake ta gada, Kwankwaso yanzu ya zo yana ba da fentin tasa wadda yi duk wanda ya ga gada Kwankwaso, in ka ɗauki ta ƙofar Nasarawa mita 2 ce, ba gada aka yi wata mai kyau wadda take tana da inganci ba. Idan ka ɗauko gadar Kwankwaso, ka ɗauki gadar Ganduje wadda take ƙofar ruwa, ko ka ɗauki gadar Ganduje wadda take Fanshekara, ko ka ɗauki gadar Ganduje wadda take Dangi, ko ka ɗauki gadar Ganduje wadda take Hotoro, ai babu yadda za ka haɗa su da na Kwankwaso. Ko makaho idan ya shafa ya san cewa nan gada ce, nan kuma gada gada ce.
Kuma ce wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau shi ma yana da lada kullum.
Wannan wani abu ne daban. Ko da ka tsara kafin a haifi Kwankwaso ake gwamnatin jihar Kano, shi ma ya zo ya tarar da wani abin ya tsara ya bi. So idan ya tarar da wani abu ya tsara, Ganduje ya zo ya hau ya yi mai kyau, an yi wannan wani abu ne daidai. Amma dai abin da nake faɗa, gaɓar da nake so in baka amsa shine, duk abin da Ganduje i na gada mai kyau, ban taɓa jin Abba Gida Gida saboda hasada da ƙiyayya ya ce wannan abu ya yi kyau ba. An yi babban asibiti na kansa babu irinsa, ban taɓa ji ya zo ya faɗa ba. An yi asibiti na Muhammadu Buhari Special Hospital wanda Malam Ibrahim Shekarau ne ya fara, aka yi wani kaso 10 ko 15. Ganduje ya gama gaba ɗaya, aka saka kayan aiki. Ban taɓa jin Abba Gida Gida ya magana a kansa ba. Asibiti da aka yi na Zoo Road, wanda yake da kayan aiki mai kyau na asibitin yara, aka ɗebe ma'aikatan aka mai da su Zoo Road, kuma asibitin nan ina aiki sosai saboda can yayi ƙanƙanta. Aka ce wannan asibitin za a zo na Hasiya Bayero a riƙa yin abinci na tamowa, irin yara ƙanana ɗin nan wanda za ka gansu an haife su kamar a ƙanjame. Kuma akwai asibiti da ake, akwai wata gyaɗa da ake ta Nijar, tamowa. Abin da aka ce za a yi a gurin kenan. Amma daga zuwa suka kama sharri, an saiwa Abdullahi Abbas,
Sun ce kun ci
To me yasa kuka tsaya jan kafa ba ku yi ba wannan yanayi?
an yi waye. To ai gwamnati kogi ce, duk abin da aka yi. Malam Ibrahim Shekarau wajen kafa yi bai iya gama asibitin ba, aka zo a gama. Kwankwaso me yasa bai iya gama aikinsa ba, ibar waɗannan gadojin wanda Gandujan ya zo ya gama? Alhaji, ai gwamnati kogi ce, za ka fara abu ka yi. In zo kan tambayar da kake yi, an saci filaye, an saci waye, an ɗebi kaza. Tun da na fara adawa yau shekara 8 bayan, a wata 8 bayan sun hau, babu irin bala'in har aka yi ga kotu oda nan, har zuwa aka yi gaya daidai. Na ce daidai da za ka bar Kwankwaso. Duk da yanzu mun samu labari wannan 'yan majalisu guda 18, 15 za su dawo APC.
Na ina?
Na jihar Kano.
Su suka gaya ma?
In Allah ya za gani.
Kun zai da take.
Za su dawo da ƙyar, za a bar guda uku. A cikin ukun ma zan fata ɗaya, ɗaya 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 sirikinsa ne, biyun ma zan faɗe su.
Amma da ba ku gamsu da da'a su ba.
Ƙwarai kuwa. Sannan Saurara ka ji, ita jam'iyya tana kana kin karuwa ne, illa iyaka aka ma abin da muke faɗa ga wani da garo a tuna ga magoya baya wayanda suka yi jihadi, wayanda suka tsaya kafin abin ya zo.
Sha'awar su shigo. Jidali Ko jidali.
Jidali a baja jihadi, ai wannan jihadi ne, fitar da Kwankwasiya daga Kano ai jihadi ne. Mukiya mutane wanda ba su san a taimaki al'umma ba, mutanen da suke cewa za su yi kisan kai, mutanen da suka fito suna a shari'a, mutanen da suka fito suka ce kaga mutum ya fito a Twitter yana cewa wai babansa, wai Kwankwasa ya fi babansa.
An kun karɓe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iya za ku musu.
Sannan za mu yi musu rukiya. Sannan a cikin mutum 26, a cikin mutum 26 na State Assembly, guda huɗu ne za su rage a gurin Kwankwaso, 22 za su dawo gurin Gawuna da Garo.
Maganar
Za ku ce kuma na faɗa, kuma za ku gani Kwankwasa ya tashi daga aiki daga wannan karo, ya gama.
Idan suka dawo kun ba su rushe kujerun nasu a can sama?
A'a, ai wannan sun dawo, in suka dawo yanzu kafin za su dawo, amma in suka sake aka yi hukunci na Supreme Court, to sun tashi daga aiki. Wannan shine abin da yake akwai. Amma yanzu suna nan suna ƙoƙari, in ba a saba nan da kwana 30 zaka yi sun ce sun dawo.
A nawa nawa kuka taya, kuma nawa suka ce muku za ku?
Gani suka yi ta riga ta gama karewa, za su dawo.
Dama sun yi zargin cewa
Gaba kuma ta biyu, filaye da ake cewa mun ɗiba mun sayar, wallahi wani abin takaici, na samu wani labari, ina gargaɗin ma'aikatan ƙasa, ina kuma gargaɗin shi gwamnan Kano.
Wai a matsayin kana kake gargaɗi?
A matsayina na Musa Ilyasu Kwankwasa, yana isa. Ina gargaɗin tsohon kwamishina wanda har yanzu neman sa jami'an tsaro suke, da shi da masu idan mage da wani advisor, duk muna neman sa, ana neman sa a wajen jami'an tsaro, saboda su suke cewa a fito a kashe mutane. Kuma mun riga mun rubuta waɗannan abubuwan ga kwamishinan 'yan sanda da darakta SS. Ni kaina Musa na yi wannan rubutun cewar ga abubuwan da suke faɗa, ga mutanen da suke so a je a kashe. To ba ma jin tsoro, domin mu mun yarda Allah ne ya hura mana rai, kuma ran da za mu mutu Allah ne isa mun mutu ma mun mutu ko mun yi jihadi. A saurara, ba kautar da hankali ba, kautar da mutane ba, ina faɗa musu gaskiya ne tunda an yi wannan mitin ɗin. To abin da ya faru a ma'aikatar ƙasa wanda ya bani takaici, da suka je sun tara ma'aikata, kai ina ragowar filaye, mu ma namu wanda aka rage? Sai aka ce ai duk babu. Akwai wani abu da gwamnatin tarayya ta kawo, Bola Ahmed Tinubu ya kawo, Buhari ne ya kawo, Kashin Shatima shi yi ƙoƙari, wanda ake cewa AKK gas pipeline, wanda za a zo a yi abubuwan da za a kawo arziki arewa. Ba fa maganar Kano ba, zai fito ya keto Kaduna, daga Kaduna i Katsina, daga Katsina i Maiduguri, haka dai zai biyo ta Kano. Aka zo bayan an faɗi zaɓe, kwamishina, ni na gan shi, ina da bidiyo, ya tafi je yana zagin gwamnatinmu. Aiki ne fa na gwamnatin tarayya, Kana so ko baka so, idan gwamnatin tarayya ta zo ta ce za ta yi program ko ta jiha, gona ba taka bace, ta gwamnati ce. In dai za ta yi abin al'umma, kana so ko baka so, sai an aune kuma sai an saya, sai an yi. In ba kuɗi kuma aikaci mu raba.
Ana kira dillalai
Farashi alan ake yi, wanda suka fi dillalai farashi.
Da kanka.
Haka ake yi, sai a raba, sai a ce ka ɗauki kashi 50. Shi Kwankwasa lokacin da igona duk bai san da wannan ba. Shi zo yi abin da ya sani. Shi yasa da aka zo ake magana fulotan Madobi, ake cewa a kawai mutum ɗaya ɗauko ɗansa ɗaya. Kwankwasa ne da kansa yake faɗa, da kai ma ka bara ifira, ya ɗauko ɗansa ɗaya shi kaɗai, ko ya zo ya auna ba shi da komai a bashi gona. Amma Kwankwasa ya manta a baya ya auna gonakin mutane, an zo an yi watan an yi gari, a ƙarshe akwai mutumin da gonarsa za ta kai miliyan 9 aka bashi 500,000 ya faɗi ya mutu. Shi ya manta da wannan. Inda aka yi School of Nursing, ni na fara yanka filayen muka ba mutane. To irin wannan bala'i da aka riƙa shiga, ana ɗiban gonakin mutane a ba su ɗan kuɗi kaɗan, sai gwamnati ta fito da policy da ita ma'aikatan land cewar idan ka zo kai layout, layout ci gaba ne. Shekara 20 ina shugaban karamar hukuma na yi layout na Birji, aka yi ne masallatai, ne masallacin Juma'a, aka yi asibitoci, aka yi abubuwa. Yanzu guri ya zama kasuwa. Idan kana da gonarka, a sanda na yi fulotin abin da ake sai da shi 50,000, yanzu miliyan 2, miliyan 3, 5 ake sai da irin wannan fulotin. Idan wanda aka yi kwanan nan, wanda yake cewa mutane sun zo bitalman kaza kaza, ita zagi, duk da dai duk tare muke da yan uwansa da kanne, duk mun yarda mu bitilman ne, shi ma bitilman ne. To duk wannan abubuwa, ɗiban gonar da filin gaba ɗaya ka ɗiba, Umar Musa ya ɗiba da Babayi ne hakimi da dagatai, duk ba da ka muka yi ba. Aka ce a zo a raba wannan gona, sai in ka yi plot 5 a baka 5, gwamnati a bata 5. To wannan 5, idan ka yi plot 7,000, 3,500, 3,500 na masu gona ne, 3,500 na gwamnati ne. To tun da baka da kuɗi za ka fitar da tituna, za ka yi clearance, za ka ɗebo mutane su fitar maka watan private surveyors, duk sai ka biya. To kai sai ka ɗebi naka 3,000 ko 1,500 ko 2,500, sai ka biya ma'aikata. Kaga da ƙyar da 500 za ka yi. To wannan baƙin cikin da haushin wanda aka kungaga Kwankwaso, ya ɗauka cewa Musa Ilyasu Kwankwaso ko da ciyaman ko da mutanen arziki aka yi akan filin gona, filin gona banza. Ni da na yi flotin sama da 1,000 da wani abu na rarraba, na ba Kwankwason, ba ma tare, amma na ba shi 4.
Ya karɓa?
Kwarai kuwa.
Ya karɓa?
Kwarai kuwa, ya karɓa. Duk su karɓa, duk ƴan uwanmu ba wanda Ba wani gargaɗi.
Bai gargaɗe ka ba lokacin?
Ina nan da kwafin san kana son ɗauko ma flotin in baka kwafi. Na ba shi 4 manya ka ba 4 kawai na ɗauka a sama da
Aka ce ya dawo bai karɓa ba.
Kuma ba sadaka yayi ba.
Kac. A ƙarshe ma yanzu ya kwashe ya yi gidan, akwai gidan mai na kana san kaje kwana Kwankwaso. To abin da yasa nake faɗa, mu fuloti ci gaba ne. Yanzu idan Allah ya dawo da gwamnatin Gawunan, wannan fulotan ma za mu sake shiga, tunda an ce yanka fuloti ne yasa Musa Kwankwaso ya faɗi. To za mu sake fulota a Kafi, za mu ƙara a Birji.
Anya akwai wanda zai ƙara siya kuwa?
A ban zuwa.
A Kano akwai wanda zai ƙara siya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sai an yanka. Ai ci gaba ne, za ka daina ci gaba ne saboda Kwankwaso.
Na daga cikin matsalar da take ake
To bari ku ji, bari ka ji matsalar Alhaji, ka manta da wannan ƙaryar da kuri Alhaji. In ta fito muka fito maka da wani abun, kare ba zai ci ba wallahi, sai ya daina fitowa wallahi. Mu ne fa ƴan Kwankwasa ne mu, kuma garin mu ɗaya. Idan ka fito ka ɓata sunan Musa da abu guda, in na faɗi laifin da babanka yi yana yaro, to ba za ka iya, ba za ka sha ba. Duk abin da za ka iya faɗa ba ka da za ka iya faɗa Musa wani abu wanda za ka ɓata masa suna. Idan ka faɗi wani abu ɗan ƙanƙane, Musa yana ɗan shekara 12 ko 13, to babanka in aka faɗa ma me yake shekara 12 ko 13, kare ba zai ci ba.
To abin da suke faɗi gaskiya ne?
Wai shi ne nake faɗa, ai ka san siyasa ce da TikTok. Idan Musa ya yi, baban kai da ka faɗa babanka ya yi, shi kuma wan babansa ya yi ko babansa ta yi, me matsala?
In sama da kana jin haushi?
Wallahi ba na jin haushi.
Saboda me?
Ban taɓa ji, saboda na san babu abin kwata-kwata.
Shaci faɗi ne.
Shaci faɗi ne. Kuma a ƙarshe gargaɗin da zan yi da ma'aikatar ƙasa, an ɗauki shi tsohon kwamishina.
Gargaɗi ko shawara?
Ba wannan gargaɗi ne kawai.
Da za A'a, ni ta wannan gargaɗi ne.
A baya su shawara suke cewa
Gwamnati ta dawo ta
A zalunci akai ta mace. A yanzu a cikin kashi 100, kashi 99 ta mace.
Akwai fa sauran dama ta Supreme.
Kashi ɗaya Babu, an gama.
Tsalle guda.
Ni na gaya wa mutanen Kwankwasiya, duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya wanda bai san kansa ba, gaya masa zoom. To yanzu ma Kwankwasa zoom appeal court ta tabbata, tribunal zoom ta tabbata, appeal zoom ta tabbata, Supreme Court zoom za ta tabbata da yadda Allah.
Yanzu ka dawo daga kare
Bari in faɗi saurara, in faɗi gargaɗi na. Da suka zo abin AKK, sai suka je suka yi ƙarya, kwamishina ifu ta yi hayaniya, za mu rushe wannan abu, za mu dawo muku da wannan abu. Bisa rashin sani, tunda sun tarar an gama, babu sauran da za su ɗiba. Abin takaici, abin takaici, ina zargi sai jagora ya ce ku je ku karɓo na masu gona. A yanzu dai an karɓi fulotu guda 4,000 wanda ake cewa ofi na masu gona a Dawakin Kudu, Tamburawa, hakkin al'umma. An ce za a duba, me za ku duba? To idan kuka ba da wannan takardar fulotu 4,000.
Wai gwamna ne shi a ko kuma jagora?
Jagora ai gwamna Alhaji, an gaya ma suna rigima a junansu, ya zo yana tsaya da kafar ya kifar da shi, kana zancen goma Zancen gwamna, gwamna mai barin gado da kuma uban gwamna.
Dama ana mai cuta daban, mai shan magani.
Yanzu wannan fulotu 4,000 yana gurin su. So nake yi a auna su waye barayin filaye fiye da waɗannan. An ɗebi ofi guda 4,000 a ma'aikatar ƙasa, sannan kuma nan ana so a ɗebi kuɗin haraji. To duk muna bibiyar ku. Yanzu duk kwana 2, kwana 3 za mu riƙa faɗa kuɗaɗen da ake so a ɗiba kafin kwana 40 ko mai gargaɗi. Saboda haka wayannan fulotai, takardu da kuka ɗiba, wanda duk isa ya sai caka, sai an dawo mun ba masu gona hakkinsu. Kuma aiki za a ci gaba da aikin AKK a Disamba, suna so ba sa so, Kashin Shatima da Tinubu za su zo su kaddamar da wannan aiki. Kuma sannan Abba baya kan kujera. Disamba ne in Allah ya yarda, duk abin da za su yi kwana 41, to Januware ne zuwa 4 ga wata ko 5 ga wata sai rantsuwa, ana tabbatarwa da abubuwan da aka yi, sai a zo a rantsar da Sule Garo, shine deputy na farko. Daga nan sai a rantsar da Gawuna. Dama ba kowa a gidan gwamnati, amma dai ina takaici da bakin ciki, an zo an yi zane, an sa jan fenti a cikin ofishin gwamna. Guraren da ake wanki, ana wanke kayan watan ma'aikatan gwamnati da na gwamna, aka rushe, wai za a kawo mata a saka. Malam Ibrahim Shekarau matansa uku, duk akwai ɗakuna na mata uku, amma wannan yana da mata biyu ya buge saboda son duniya zai shekara 8. Wannan takaici, wannan abin da suka yi a mutane.
Me saƙon ka gabanin mu?
Saƙo na, ina so in sanar da 'yan Kwankwasiya, ku lallaba mutanen nan, ku karɓi hakinku, kada su sa ku zanga-zanga, kada su sa ku cutar da ku. Duk wanda yi wani abu yanzu a TikTok da sunansa da lambarsa, kada a cafke ka, iyayenka su zo suna kuka a gidan rediyo na Freedom suna cewa da Allah muna neman tallafi, ba a da yadda za a yi. Wannan shine abin da aka yi. A riƙa ce a ɗana maraya ne, ban san san da ya fita yi wannan abun ba. Shawara nake baku, ku rabu da mutanen nan, sun riga sun gama hani'an su sallame ku kawai. Amma gwamnati ta tafi, Gawuna da Sule Garo ya zo, babu wani wanda zai buɗe mana ido za a yi rigima, za a yi ba abin da za a yi shiru. Da Allah ya sa da matsala a Kano sanda aka ba da wannan sakamakon, me yasa ba a fito ba an yi wani abu? To haka ma yanzu ana yin Supreme Court lami lafiya. Daga nan wayanda suke tada tarzoma mun san su, ko muna daɗa jan hankali da shawara, lalle wayannan mutane jami'an tsaro su kamo su, wanda suka yi kirarin kashe alƙalai, su suke so su kunno fitina. In wani abu ya tasu, su ne namu mu faɗa mu kuma gaya al'umma.